Masu kallonmu da sauranmu, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shirin Idon Mikiya shirin ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai kan haɗu su yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallonmu ko sauraronmu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. Yau a taskata mu ta Idon Mikiya muna tare da Shu'aibu Mungadi, ma'aikaci a nan gidan talabijin na Farin Wata, sai kuma Zubairu Abdulrauf Idris na gidan rediyo na Prestige FM da ke Minna, da kuma Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon ma'aikacin gidan rediyon BBC. Sunana Umar Faruk Musa. A jerin abun da za mu yi nazari ko tsokaci a kai a wannan taska ta Idon Mikiya ya hada da sake satar mutane da aka yi a karamar hukumar Shiroro a jihar Neja, bayan da a cikin sati ɗaya tilo aka tafka irin wannan mugun aiki a kan titunan da suka hada Kwantagora da Minna, inda hada ɗalibai sama da 20 aka sace a wata makarantarsu da ke kusa da Kagara. Ministan tsaro na Najeriya, General Bashir Magashi mai ritaya, ya ba da shawarar cewa ya bayyana cewa abin kunya ne a ce har yanzu 'yan Najeriya suna tsoron 'yan ta'adda, abin da ke ba 'yan ta'adda dama samun galaba akan al'ummar Najeriya suna cin karensu ba babbaka. Duk da Najeriya ta sai da ko ta yi gwanjon kamfanonin da ke samar da wutar lantarki a Najeriya, ashe gwamnatin kuma tana ci gaba da kashe naira miliyan 50,000 kowane wata a ba da tallafi ga waɗannan kamfanonin domin su samu sayarwa 'yan Najeriya da wutar lantarki da sauƙi. Kamar yadda Sale Mamman, ministan ma'aikatar samar da wutar lantarki, yake bayyanawa a wani taro da ya yi da wasu jama'a a Najeriya. 'Yan baranda suna ci gaba da taka rawa wurin tsare-tsaren yin zaɓe da jam'iyyar APC take yi, duk da kuwa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ya bayyana cewa alwashin jam'iyyar da shi a matsayin shi na shugaban ƙasa shine a bar 'yan Najeriya su zaɓi wakilansu wanda zai kai ga jam'iyyar ta yi nasara, a zaɓi wanda al'umma suke so. Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a taskata Idon Mikiya a wannan ranar. Bari fara, Zubairu, kai ke jihar Neja, ina ga ya kamata mu ji wannan tararrabe da al'ummar Neja suke ciki, cewa an kai musu manya-manyan hare-hare guda uku a cikin sati ɗaya, duk da wato tabbaci da ƙarfin gwiwa da shugaba Buhari da gwamnan jihar Neja suke baiwa al'ummar Najeriya, musamman na jihar Neja, cewa ana ɗaukar duk matakan da ya kamata a ɗauka domin tabbatar da an kuɓutar da mutanen da aka sata kuma an kare barna daga ci gaba da bazuwa. Anya wannan akwai alamar zai yi tun da a wannan a ɓangare ɗaya ne, ƙarama hukuma kusan ɗaya ce za a ce an tafka duk muna miyagun ayyuka?
To, da farko idan za mu duba jihar Neja baki ɗayanta, jiha ce wadda za a ce kashi 10% na fafajiyar ƙasar Najeriya. Sannan wuri ne wanda za a ce tana da dazuka da sun kurmin wato kurmi wanda za a ce kewaye da duwatsu da ƙoramu. Don haka wannan jiha wasu wuraren ma ba a iya shiga a waɗannan wuraren. Tun daga lokacin da aka kai zaratan wato sojoji mata, 'yan mata sojoji da aka kai zarata a kan hanyar Kaduna zuwa Abuja, waɗannan 'yan wato waɗanda sukan yi garkuwa da mutane kuma wani lokaci a aikata fashi da makamai, to waɗannan mutane sai suka gudu daga wannan yanki, wannan hanya baki ɗaya, sai suka nusa cikin daji inda suka tafi jihar Neja. Wuraren da waɗannan mutane suke tsugunne sanannun wurare ne, domin akwai ƙaramar hukumar Munya, Sarkin Fawa, da ƙaramar hukumar Shiroro, yawanci daga Galadiman Kogo zuwa su wato Erena har zuwa Wato Gurmana, inda za a ce shi ma an samu an ɗauke mutane. Sannan kuma tsakanin ƙaramar hukumar Shiroro da ƙaramar hukumar Rafi, Kagara kenan, nan ma akwai wurare da yawa wanda waɗannan 'yan ta'adda suka yi kaka gida a nan ko kuma suka yada zango a nan, har ta kai ga cewa ana kai irin waɗannan zafafan hare-hare.
To amma zan so mu sani yawan mutanen da tsananin da kuma halin da ake ciki yanzu. Shin akwai yiwuwar za a fitar da su a cikin ɗan ƙaramin lokaci? Da yake na ga gwamnan Niger yana ba da bayani tare da gwamnatin tarayya cewa an fara tuntuɓa, an fara magana tsakanin gwamnatoci da waɗannan 'yan ta'adda, ko da yake wanda suka saci wasu da safe a yau, wanda aka ce sun kai kusan 19 a jihar ƙaramar hukumar Shiroro, ba a tabbatar ko su ma su ne ke riƙe da waɗancan rukunin ɗalibai da kuma matafiyan da aka kama su ma sama da 20 ba.
To zai wuya ka ce kai tsaye za a shawo kan lamarin a daidai wannan lokaci, musamman idan ka duba waɗanda suka yi garkuwa da waɗancan mutane matafiya, wanda kuma suka nuno su cewa suna neman a ba su diyan naira miliyan 500. In ka duba waɗannan ba irin wato masu garkuwa da mutanen da aka saba ganin su ba ne. Waɗansu ne waɗanda za a ce maka sun yi kama da ƙungiyar Boko Haram, wanda in ka tuna a wannan wurin inda aka ɗauki waɗancan matafiya da daidai waɗannan wurare inda ƙaramar hukumar Shiroro ɗin, inda yanzu wato ya zama kawai a kulliyomin ana ɗaukar mutane, za ka ce akwai ƙungiyar nan ta Ansaru ko kuma wata ƙungiya wanda tsohon gwamnan jihar Neja wato ya yaƙe ta, wato ƙungiyar 'yan Darussalam, wanda aka tada su kacokam aka maida su wato garuruwansu. Amma wasu daga ciki wanda suke 'yan Naija ne sun zo a daidai inda ake dam ɗin nan na Zungeru har ya wuce ƙaramar hukumar Shiroro da wani ɓangare na ƙaramar hukumar Rafi. Waɗannan mutane nan suka je suka zauna a cikin wannan dajin. To zai zama abu mai matuƙar wahala a ce mutum guda ne ko kuma wato rukuni guda ne suke garkuwa da waɗannan mutane guda uku. Sai dai ta iya wa a ce daban sun yi kusa da junansu, amma matakin da aka ɗauka kamar wanda aka ɗauka na ƙanƙara, aka samu waɗannan shugabanni na wato waɗanda aka ce sun tuba, tubabbin 'yan wato masu satan mutane daga jihar Zamfara da Katsina, idan har suka tuntuɓi waɗannan, domin me waɗannan duk inda waɗannan mutane suke, rukunan mutane suna jin maganan waɗanda suke shugabanninsu, waɗanda ko dai suna jihar Zamfara ko jihar Katsina ko wani ɓangare na jihar Kaduna. Saboda haka ina ganin aƙalla in an ci gaba da tattaunawa ta iya yiwuwa cikin 'yan kwanaki kalilan a iya kawo waɗannan mutanen, a riƙa iya kubuto su daga hannun waɗannan 'yan ta'adda.
Malam Nasiru, magana tattaunawa ta sake shigowa bayan da wasu gwamnatoci ko shugabanni suka yi ta fatali da ita. Yanzu ta ƙara tabbata cewa muddin ba iya murƙushe 'yan ta'addan nan akan kari a lokacin da ake so, to tattaunawa da su ta zama wajibi kenan ko?
Eto, kuma kaga abin da yake faruwa a cikin bancin wato su jami'ai da gwamnatin tarayya ta tura su, mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro, su shi babban sifetan 'yan sanda da ministoci na yada labarai da na cikin gida da sauran ministoci kamar ministan tsaro. To in ban da su, na samu labari kuma an faɗa cewa shi kansa Sheikh Gumi ya je gurin. To kaga maganar zuwan Sheikh Gumi ya ƙoƙari shi ma ya je ya same su, maganar sulhu ta zo. Kuma masu cewa ba za a yi sulhu ɗin nan ba, a duk duniya idan ka dubi abubuwan da suka faru, akwai rigingimu waɗanda wasu 'yan ta'adda suka yi, ko da yake waɗannan ƙungiyoyi ne suka yi su, su ma irin waɗannan ɗin za a iya cewa ƙungiyoyi ne, irin tunda ya ce akwai 'yan Darussalam da 'yan waye. To idan ƙungiyoyi za su yi abu har a warware, sai mu gaya aka yi. Shekara 50 FARC suka yi a cikin ƙasar Colombia suna tafka ta'annati, amma aka je aka zauna a Colombian Peace Agreement har aka daidaita, yanzu sun dawo cikin jama'a. Haka IRA shekararsu 40 a Ingila suna tafka ta'annati a cikin birnin London da manyan biranen Ingila, su ma an zauna da su Wanda aka kira Good Friday Agreement a 1998. To kaga wato sulhu ko a waɗannan ƙasashen na duniya suna da wato wurinsu.
To amma Malam Nasiru, wani abin damuwa shine su 'yancan 'yan ta'addan ko su FARC ɗin da su IRA da sauransu, ai suna da wani buri, ba wai aikata laifi ba ne don neman, ba 'yan fashi ba ne, ba 'yan satin mutane ne domin kuɗi na fansa. Mutane da ke bin wata aƙida ko wata buƙata na samun ɓangaren su ko mulki wani sashe ko kuma tilasta gwamnati ta yi wani abu da suke so. Ba gan akwai bambanci da irin wannan sulhun da 'yan fashi masu aikata miyagun laifuka da kashe mutane da yin waɗansu abubuwa da ba daidai ba domin samun kuɗi su sa aljihunsu?
To, ko da dai ka yi fashi ne don ka samu kuɗi ko kuma ka tirsasa mutane, duka dai ta'addanci ne. Ni ina ɗaukan su ne a ta'addancin nan da ake yi. In akwai hanyar da za a yi, a yi magana da su, a samo a shawo kansu su daina wannan abun, to za a yi. Ko da yake su waɗannan, kamar yadda ka faɗa, gaskiya ne, kuɗi ne suke samu manƙudai, kamar yadda Gwamna Nasiru El Rufa'i yake cewa idan kullum waɗannan mutane za su samu miliyoyi, yaushe za su yadda su saki wannan su koma zaman su na da? Kaga zai wahala.
To mun gani za a iya cewa a yi amfani da sassauci da tsanani, wuta da sanyi, ta yadda kamar waɗanda za su da sulhu a gaggauta a yi sulhu, amma kuma a lokaci guda ana bin waɗanda ke ci da aikata wannan mugun nufi, miyagun ayyuka da makamai domin a karya su da ƙarfin tuwo.
Wato a maganganun sulhu irin wanda Malam Nasiru yake faɗa, ai shine abin da Turawa ke cewa organized groups, waɗanda wato su suna da tsari. Idan ka ɗauki IRA, suna da tsari. Duk waɗansu 'yan ta'adda masu tsari, masu shugabanni wanda suke ƙungiya guda ce, tana da bambanci da waɗannan 'yan ta'addan da kowa yana da nashi Nashi daba.
daba.
In ka shirya da daba Buharin Daji, daba Adamu Aliero, baka shirya da su ba, akwai matsala. In ka shirya da na Katsina, baka shirya da na Zamfara ba, akwai matsala. Waɗancan da yake magana na ƙasa da ƙasa, wato ƙungiyoyi ne masu tsari. Maganan nan da ka faɗa ita ce mafita. Dole a yi amfani da abin da Turawa ke ce ma carrot and stick, da bakin wuta da kuma abin bayarwa da kuma lallashi. Idan waɗanda suka yarda su miƙa wuya a yi sulhu da su, za a yi amfani da su don su taimaka a san inda waɗancan miyagu waɗanda su kangararru suke, sai a shiga a fita a cimma waɗannan kangararru. Kuma zai sa lagon kangararrun ma ya kare, ganin cewa 'yan uwan ta'addancinsu sun miƙa wuya, don haka za su faɗi sirrinsu. To in an yi amfani da wannan yana yiwuwa, amma mafita guda uku dole ne a yi amfani da su, dole in ana so a cimma wannan. Masana sun yi ta faɗa. Mafita ta farko, dole ne a ɗarma yaƙi, Najeriya ta ɗarma ragama yaƙi ga dangadan da waɗannan mutane. In ya so wanda ya yi saranda ya yarda a yi sulhu sai ya zo, dama ko cikin yaƙi ana saranda. So waɗanda suka yarda su yi saranda sai su yi saranda cikin yaƙin. Abu mafita ta biyu, dole ne a yi farauta, a yi tara-tara. Yanzu abin da ya faru Niger ya isa ya nuna ma mutane cewa wani sulhu, wani lallashi ko kuma dabarun da ake kansu yanzu ba su ci, domin abu ana yaƙi da shi kuma yana ci gaba, kasancewa dabarun yaƙin ba su yi ba. Kwana 3 da tsare mota aka kwashe mutum 23, aka je makaranta cikin kwana 3 fa aka kwashe ɗalibai su wajen 40 da wani abu. Bayan awa bata wuce kwana 2 ba da yin wannan abin, kuma an faɗa ma gari kuma an kwashe mutum 19. Kuma daidai lokacin da gwamnatin tarayya ke cewa ta kai ma'aikatan tsaro ta jibge ma'aikatan tsaro ba shine mafita wannan abin ba. Farauta cikin daji, ma'aikatan tsaron da suka zo, ai mun ji ana nunawa ga kamera cewa suna nan Kagara sun aje motocinsu. Waye ce su je Kagara sun aje motocinsu? Wanda dan ta'adda ne zai saci mutum ya komo Kagara ya zauna? Suna cikin daji, a shiga daji da jiragen sama da karnuka da mutane, a yi farauta a gano su. Amma yadda ake yin nan ba zai yi ba, ba haka na ake ba. Abu na ƙarshe, wajibi ne gwamnatin tarayya ko ta ƙi ko taso ta fidda kuɗi a sayo abin nan na zamani, na'urorin zamani na fasaha da kimiyya,
Idan har yanzu kenan ba ta riga ta fito ko ta tura a kawo irin wannan na'urorin ba ko?
To in dai ta tura, in an kawo ba mu gani ba, ba su yi amfani ba. Don haka ya zama wajibi in ba ta tura ba ta tura. In ta tura, in an kawo, a yi amfani da su a tura jiragen yaƙi waɗanda ba su da matuƙi, suna iya hajje bam, suna iya ɗauka hoto, suna ɗauka bayanan sirri. Shin nawa ne suke da ba a yanke duk abin da ake na kuɗaɗe da a ceci rayukan talakawa, a fito da wannan tsari na amfani da na'urorin zamani a ceci al'umma, madadin a zauna ana ta facaka da kuɗaɗe muna ta gani, amma an bar rayukan jama'a cikin wahala.
Zubairu Abdulrauf, na ga ministan tsaro na Najeriya, General Salihu Magashi, shina magana cewa 'yan Najeriya fa su karkare tsoro a zukatansu, su yaƙi ta'addanci, kada a zama kamar mata ana ta'annaki amma kowa ya ɓoye shi na kare kansa shi kaɗai ko shi na ɓoyo daga ganin fuskantar ƙalubale ko fitina. Wannan ƙalubale da ya yi ko bayanai da ya yi, kana ganin za su aikatu a zahiri ko kuwa magana ce dai ta manya, ba lalle ne za ta aikatu ba a ƙasa?
To Hausawa na cewa ba a fafe goraren tafiya, domin duk wanda ya zuba ruwa cikin ta ko za ya ɗaci. Wannan magana da ya faɗi magana ce wadda za a ce ta tsohon soja, wanda shi yake ganin cewa shi kan shi in har babu bindiga ko masu kare shi, babu yadda za a yabi hanyoyi ko kuma a gidan shi ya kwanta da idanuwansu guda biyu a ce duka ya rihe su. Idan mun duba baki ɗaya, wannan furuci da ya yi ya gasganta abin da muke faɗin cewa amfani da jami'an tsaro masu riƙe da bindiga kaɗai, in dukansu za a haɗa su baki ɗaya da sojojin da 'yan sanda da 'yan shige da fice, immigration da custom da civil defense da duk waɗannan, in ka haɗa su baki ɗaya dukka ba za su kai miliyan 1 ba. In ka ce za ka haɗa su baki ɗaya, ba za su iya maganin wannan matsalar tsaron ba, face sai an haɗa na farko da waɗanda za su zo 'yan sa kai, ko kuma a ce wanda ake kira wato wanda za su shiga dazuka, a haɗa da malaman daji waɗanda suka san irin waɗannan dazuzzuka su shiga. Sannan na biyu, wannan furuci na ministan tsaro ya nuna cewa gwamnati tana nuna cewa ita kanta ta gaza, mutane su fito kamar yadda aka yi a wasu wurare. Wuraren da aka yi wannan abu, an taɓa yin haka a Azare, inda suka kukan kura suka fito suka yaƙi waɗannan mutane. Yanzu akwai Kurfi, mutanen wannan yanki da wasu ɓangare na ƙaramar hukumar Dutsen ma, ai mutanen su suka fitowa ba dare ba rana suke ƙwatar 'yancin kansu domin su yaƙi waɗannan 'yan ta'adda. To kaga kenan gwamnati ta ba da dama kowane ya samu bindiga ya riƙe, kamar yadda wani ɗan majalisa ya da ya zo Allah ya bayi sa'a ya bindige ɗaya kuma ya jima ɗaya rauni a Sokoto. To kaga kenan idan mutane za su samu bindiga za su samu karsashi, amma wai a ce wai ka taho kai kaɗai, wai kaga mutum da bindiga, kai ko kulki baka da shi, wai a ce wai ka je ka tunkare shi, to ina ganin wannan wauta ne kuma ganganci ne. Kuma kaga an ce ganganci wai haihuwa da damina.
Malam Nasiru, ya za a yi al'umma su mallaki bindigogi idan gwamnati bata fitar da wata doka ko sharaɗi ko ƙa'idoji ko bata ba da ƙarfin gwiwa ba, ko kuwa makaman da mutane suke ƙirƙirwa na gargajiya wanda ake amfani da waɗansu abubuwa da wanda lallai ana cewar ƙarfinsu yana daidai da ƙarfin bindigar zamani, wato ana amfani da fulogi wanda ake tada babura da shi domin a sarrafa shi ya zama makami. Wannan ina ganin shi ne waɗannan ƙauyukan da Zubairu yake faɗa sun yi amfani da su wurin 'yanto kansu daga wannan masifa.
To ai matsalar shine na fire power, wato ƙarfin wuta. Ita wannan so ɗaya kawai za ka harba ta ɗas, sai ka sake saka wannan abin ka harba. Su ko waɗannan 'yan bindiga nasu bindigogin fa kakkamance automatic weapons ne suke da su. Saboda haka Masu sarrafa kansu.
Masu sarrafa kansu.
Saboda haka akwai buƙatar, kamar yadda Zubairu yake cewa, gwamnati ta yi wani abu. Abin da ya kamata ta shi ne, akwai wahala idan ka nemi a baka lasisi na mallakar bindiga a ƙasar nan, Wanda kaga wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata a yi, amma bai kamata kuma a bada lasisin sakaka ba. Tilas sai an tabbatar da mutum cewa mutum ne mai tsantseni, ba zai amfani da wannan yi wani abu wa wanda ya wuce kare kansa ba. To na ɗaya kenan. Na biyu, shi Magashi ina ganin yayi wannan magana ne saboda daga Kano yake, kuma kamar yadda Zubairu ya faɗa, an yi a Azare da Kurfi, a Kano ma an yi irin wannan abun. Me aka yi lokacin da Boko Haram suka taso da ƙarfinsu ɗin nan suka shigo Kano, har suka je suka kama masallacin Juma'a suka yi harbe-harbe, mutane suka ce to abin fa ya ishe su haka. Saboda haka idan ma an hangi ɗan Boko Haram, abin da ake kukan kura ake a kama shi, sai dai bom ɗin ya tashi da shi wanda ya kama ɗin da ɗan Boko Haram. Haka aka bi gidajen duk da ake zaton suna ciki, wanda a wajen bypass suke, aka bi gidajen nan aka riƙa ciro su ɗaya bayan ɗaya ana hallaka su. To wannan shi yasa Boko Haram bai ƙarfi a Kano ba har yau. Saboda haka yana da kyau mutane su tashi tsaye su tabbatar da cewa na ɗaya dai, ko da ba su da wannan makaman, abin da ya kamata fa a yi shine tila a samu bayanan sirri. Mutane da yawa sun ga yadda sanda yan baburan nan suka kwashi yaran nan biyu, kowanne an ɗaure mutum biyu, an ɗora su akan babur, haka aka wuce da sufur a cikin daji.
A Kankara kenan.
A Kankara da ma har Kagara ɗin ita kanta, duk abin da aka kenan. Saboda haka sai ma an bincika anya ba mutanen nan da suka yi abin Kankara ne suka taho kuma suna yin na Kagara da waɗannan wuraren, tun da can wuta ta yi wuta sun gudo sun taho wannan dazuzzukan na Neja.
Mun gadi maganar makamai ga dukkan alamu ita ce babbar hanya da gwamnati za ta yi amfani da al'umma domin su yaƙi wannan matsala ta rashin tsaro, musamman da gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumomi, a yi wani tsarin da za a ba mutane ƙayyadaddun makamai domin su kare kansu da kansu. Su kansu 'yan ta'addan sun bayyana wa masu binciken su lokuta daban-daban cewa bindiga ce, duk garin da aka san mutane su bindigogi ba sa ko zuwa. Shi me zai hana gwamnati ta yi tsarin da daga ƙasa har sama, wato ƙananan hukumomi da ƙauyuka da gundumomi, an tsara ba mutane makamai wanda ƙayyadaddu ne, kuma an san suwa aka ba, an san shugabancin da aka ba, domin al'umma su taimaka wa hukuma da jami'an tsaro su kare kansu da kansu?
Faruku, Bashir Salihu Magashi, general na soja, shine ministan tsaro a Najeriya yanzu, kuma yana cikin ƙasar nan, ya san lokacin da gwamnatin Najeriya ta soke lasinsin na bada mukamai har ga zaɓaɓɓun mutane ma, waɗanma da suke riƙe da makaman, gwamnati ta ce su dawo da su, an soke lasin. To wannan ga zaɓaɓɓun mutane kenan, balle ma a ce ga gari an ba kowa dama ya ɗau makami.
Ai abin da ke cewa ai wani tsari da za a ba da ƙayyadaddu wato
A dawo kenan da wancan tsari.
Kwarai, a dawo shi, amma ƙarfafa shi ya zama tsari mai ƙarfi ta yadda al'umma gari gari an san kowane gari ga yawan bindigar da gwamnati ma ta taimaka ta ba mutane, domin a dai gama wannan lalurar, sannan a bi tsarin da za a karɓo bindigogin tunda an san wanda aka ba su.
Yadda tsarin mallakar makamai suke a ƙasashe, manyan ƙasashen duniya, Faruku, akwai kamfanoni, kasuwanni waɗanda ake sai da waɗannan makaman. Idan an baka lasin, sai ka faɗi wani shago za ka je ka sayo sannan a baka lasin. Idan ko kuma ka sayo, ka kawo lambar, a ɗauki lambar makamin naka sannan a baka lasin, don in an ga an yi ɓarna da wannan makamin, an san wanda ke shi, ana iya gano mai shi, wanda ka san MTN in kai kira ana iya gano wanda ke da wayar. To haka haka ake yi da su ma da makamai, ba wai haka ɗaya duk wanda ya so ko kuma a zaɓi mutane a ba su lasin ba. To idan ma za a dawo da wannan tsari ko a kyautata tsarin da sauransu, shi Bashir Magashi yana son mutanen Najeriya su yi shahada, su yi kundumbala, a yi ƙunar baƙin wake inda duk an ka ga 'yan ta'adda nan gudan gari a taso a ci ƙarhinsu. Yana yiwuwa, amma kuma wato abu ne da wuya gurguwa da aure nesa. Yana da wahala ƙwarai mutanen da ba su da makami su taro su tarmi masu automatic weapons.
Amma mun gani akwai lokuta da dama da muke samun bayanai suna nuna cewar sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Akwai sanda masu bindigan ma ke jifa da bindigar su gudu domin yawan mutanen da suka ga sun tunkaro an yi shahada, Sun fi ƙarfi su kuma su ma za su rasa rayukansu ko?
Haka ne, haka din ya faru a Kurfi ta jihar Katsina. Abinda muke cewa, ministan tsaro na Najeriya ya ce 'yan Najeriya su rage tsoro, don tsoro yana ƙarfafa zukatan su waɗannan 'yan ta'adda. Wannan maganar da ya faru ku gaskiya ne. Tsoro, duk wanda ya ji an yi pap sai ya ruga ko da sauransu da sauransu. Tsoro yana ƙarfafa 'yan ta'adda. Amma matsorata a Najeriya su ne jami'an gwamnati. Talakawa ko kuma al'ummar Najeriya ba za su daina tsoro ba sai sun ga jami'an gwamnati sun daina tsoro. Faruku, general na soja za shi na Kaduna da 'yan rakiya da komi, bai iya zuwa Kaduna kan hanya sai ya hau jirgin sama, sai ya hau jirgin ƙasa. Sannan minista, duk ministan da an Najeriya babu mai iya hawan mota daga Abuja ya je Kaduna. Kaka ce matalaka suna da tsoro, su ba su da tsoro. IG na 'yan sanda da kwamishinonin 'yan sanda duk gasu muna shiga jirgin ƙasa tare da su ana kokuwa sayan tiket. Sannan ka ce ga su da ke da 'yan rakiya da bindigogi da komi, sannan ka ce al'ummar Najeriya na da tsoro.
Amma mun gani ban taɓa ganin IG ko jin labarin cewa IG mai hau jirgin ƙasa ba fa.
To, ni dai na san cewa manya-manyan jami'an soja da jami'an 'yan sanda da ministoci da gwamnoni, kaga an kawo gwamna Rigasa da 'yan rakiya da sojoji sun yi 20, amma sun aje shi ya hau jirgin ƙasa, amma su su hau su zagayo Abuja. Ga matsorata nan jami'an gwamnati. Jami'an gwamnatin Najeriya su daina jin tsoro, ka gani wa da su ma talaka ba su jin tsoro. A sa ma doka in tana yiwuwa, duk wani dan majalisa, duk wani minista, duk wani gwamna, ka a koma sai suwa musu tiket din jirgin ƙasa, kowa ya hau titi, ka gani in ba mu hawan titi mu bi su.
Shirin Idon Mikiya nake zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Lokaci ya da za mu dan numfasa kaɗan. Idan muka dawo za mu dubi rukunin wasu mutane waɗanda ake kira 'yan baranda da ke yi wa tsarin da shugaba Muhammadu Buhari ya fito da shi na yi wa APC garan bawul domin fitar da shugabanni na gari zagon ƙasa. Sai a dakace mu.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi, a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin barka da safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, sarki goma, ɗana kowa ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin kandami babbar gayya, canji leƙa gidan kowa, ga shirin ina muka dosa da maɗin idan mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke, mai kallo kalli abin kallo, ka sha kallo a farin wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da
To madalla, shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Mun gadi mun samu labarai da ke nuna cewa akwai waɗansu 'yan baranda waɗanda suka rasa makama a fadar gwamnati a da domin sun rasa mukamansu ko gatansu a gwamnati, suna amfani da wasu hanyoyi har yanzu domin kutsawa su taka rawa wurin tsare-tsaren da APC ke yi na fitar da 'yan takara domin ƙwace tsarin ko ansa kuɗaɗe domin su taimaka musu wai su yi galaba ko a zaɓuka ko a wurin fitar da 'yan takara. Wurin wannan rukunin mutane akwai tsohin jami'an tsaro a ciki wanda ake ganin cewa har yanzu su ba su yadda cewa sun kau ba. Me ya kamata shugaba Buhari ya idan yana son tsarin nan shi tasiri ta hanyar ɗaukar matakai akan irin waɗannan mutanen da ake ganin cewa suna ƙoƙarin biyan buƙatar kansu da hana ruwa gudu?
Faruku, wanda ya yi jagoranci ko ya yi shugabancin ma'aikatar tsaro, an ka yi kwamacala ci da ƙarfi da badakala a lokacin da yana mulki, ya sauka, amma kuma ya koma gefe ya ce ya naɗa kanshi cewa shi consultant ne, wato jami'i ne na tuntuɓa kuma a harkar tsaro, ya shiga ya fita fada shugaban ƙasa yana katsalandan ga abubuwan da ake shiryawa na tsaro, a daidai lokacin da jami'an tsaro suka shirya dabarunsu na tsaro. Su ne waɗanda ke samun damar shiga fada shugaban ƙasa ana tumƙa suna walwalewa. Duk shi ya kawo mu ga matsalar da muke da ta tsaro. To yanzu kuma suna amfani da wannan damar da suke da ta hulɗa da fada shugaban ƙasa, suna Suna wato kasuwanci, suna kwangila ta samar ma waɗansu mulki, ta samar ma wannan kaza da alfarma iri kaza da kaza. Irin waɗannan mutane, ko dai shugaban ƙasa ya kakkaɓe su, ko kuma ya sani cewa yana kitso da kwarkwata. Ita kanta jama'iyyar APC a ƙauyuka ma, har da ƙauyukanmu, mun gani yadda ake yin wannan rijista ɗin. Za a aje rijista, sai mutanen da ake son aka ba da umarnin a yi masu rijista su ake rijista. Ba mu taɓa ganin jama'iyyar siyasa wanda ke cewa wai ba ta ɗaukar sababbi, ko kuma wane ba a yi da shi sai dai wane da ba a yi. Kenan akwai wata mummunan manufa da waɗannan 'yan jama'iyyar suke da ita a zuciyarsu, wanda suke da ƙudurin yi ma 'yan Najeriya, kawo ma 'yan Najeriya da ita. Babu mamaki ana so a yi ci da ƙarhi, babu mamaki ana son a yi ɗauki aza, babu mamaki ana so a yi ma demokaradiyya kanta zagon ƙasa a wannan jama'iyya. Saboda haka ya zama wajibi 'yan Najeriya idan su ya buɗe. Jama'iyya ta siyasa buɗe take, wanda ka so duka ya shiga. Naji shugaban APC na riko na ƙasa, gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, yana cewa duk wanda aka kima rajista yana da dama ya tuntuɓi jama'iyya a mataki na ƙasa ta yi mashi rajista. Amma ya kamata shi ko ya duba ya gani me yasa tukuna za a ƙima waɗansu mutane rajista. Saboda haka idan siyasa ce ake yi, to ƙazamar siyasa ce kenan, ana so a maida Najeriya gidan jiya. Halin da ake ciki yanzu, kamar waɗannan mutanen bai gamshe su ba, suna son su ƙara jefa mutane cikin wata jahannama mai wadda ta yi wannan ƙauri.
Zubairu Abdulrauf, wato matsalar 'yan baranda, tsarin da za su fito da shi ɗan kaɗan da za su ci moriyarsa, in ya buɗe zai sauka har ƙasa ya hana tsare-tsaren da jam'iyya ko gwamnati ta yi na fitar da mutanen kirki su zo su yi shugabancin ƙasa ko su shugabanci jam'iyya. Shugaba Buhari da makarabansa suna ta bayyana cewa muhimmancin yin rajistar nan a yanzu shine 'yan ƙasa su shigo jam'iyya domin su zaɓi mutanen kirki, kada a yi ɗauki ɗora. Shin idan bai bi wannan tsarin nashi ko tunanin shi ko hasashe da ɗaukar matakan hana 'yan baranda amfani da mu'amalar shi da su wurin samun biyan buƙata ba, kana jin tsarin ba zai kuma a gidan jiya ba ne?
To, in ka duba ma ainihin tubalin ma da aka ɗauko ginin wannan sabon rijista ko sabunta rijista na jam'iyyar APC, tubalin ma ya sami naƙasu tun daga farko. Domin me? Ita gini in kana yin ta, to ka rinka duba shin menene za ka yi, kuma ka auna ka ga duka waɗannan abubuwan. Tun da farko wasu waɗanda suke ganin cewa su ne suka assasa wannan jam'iyya suna ganin wannan tsari ma da aka bullo da shi yana da naƙasu, saboda haka sun dai yi ne ba wai don suna so ba. Daga ciki akwai Bisi Akande, shugaban jam'iyyar na farko na APC din, da kuma ainihin wanda ake gani jagora na jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. To, in har waɗannan mutane za su nuna cewa wannan rijista ba ta da amfani, duk da ko alfanun da aka kawo cewa ana ƙoƙari ne a sa mutane ne su ne za su zaɓi waɗanda za su yi takara, su zaɓi sahihan mutane. To kaga kenan wato a nan gurin a ce wani a ce ba za a yi mashi rijista ba, ko kuma a ce ana zargin wane ya yi kaza, alhali ba a kira shi ba gaban kwamitin ladabtawa na jam'iyya a ce kayi kaza rana kaza, kayi kaza rana kaza, saboda haka ba za mu yi maka rijista ba. Kamar yadda ke faruwa da Ahmed Sani Yariman Bakura, tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma tsohon sanata. Shi ma an je har karamar hukumarsa ta Bakura an yi ma kowa rijista, amma shugabannin jam'iyyar na karamar hukumar suka ce ba za su yi mashi rijista. A Kano, Shaban Sharaɗa an hana shi rijista na jam'iyyar APC. Ga wasu bayanai kuma ya nuna cewa tsohon dan majalisar wakilan nan wanda aka hana shi wato yin takara, ko kuma aka kada shi a takarar da ya yi, aka kawo wani dan jam'iyya ya zo ya takara, wannan dan jam'iyyar ya dawo koma APC, shi ma an hana shi wannan rijista. Kaga kenan wato wannan rijista da ake yi, in har niyyar shugaba Buhari a samar da sahihancin wato 'yan jam'iyya su zaɓi waɗanda za su yi masu takara, to wannan tunane da yake da shi, waɗanda suke makaraban shi da 'yan kaka gidan nan su ne suke hana ruwa gudu. Kuma su ne yau idan kana da mukami, in kana so a ƙara maka wani wa'adi, ko da ko wato wa'adi ne na gajeren zango, To kuɗaɗe suke ba su, maƙudan kuɗaɗe, su sun sayar da za su shiga su je su samu shugaban ƙasa a ce a amince da wani, a bashi dama ya ci gaba.
Malam Nasiru, mun sake dawa da tsohon matsalar nan da gwamnatin shugaba Buhari ta fuskanta na 'yan kabal, waɗanda ake cewa su ne masu yin yadda suka ga dama, ba abin da shugaba Buhari ya ga damar a yi ba. Ire-iren wannan mutanen, akwai tsohon jami'an tsaron da muka fara magana a kansu, waɗanda sun taka rawa a wannan lokacin, kuma har yanzu suna ci gaba da bin hanyoyin da za su yi ruwa su yi tsaki akan duk wata hanya da za a kafa shugabanci a cikin ƙasa. Me shugaba Buhari zai yi domin kakkaɓe su, hana su tasiri? Shi zai sanya tsarin da ma jam'iyyar APC ke son ta fito da shi don ta yi nasara a zaɓe zai iya tasiri.
Wato Umaru, kafin zo in ansa tambayarka, ita kanta wannan sake rijistar ta APC ina ganin ba a yi tunani ba. Kar ka mance, 'yan sa'o'i kaɗan bayan an kai wa mutane hari a Sasa, ana can kuma a jihar da take kusa da ita Kwara, ana rigima tsakanin ministan harkokin labarai tare da gwamnan Kwara ɗin, suna nan suna tada haƙarƙari kan wannan harkar rijista, wanda bai kamata a ce ana da irin wannan matsala ta tsaro da majalisa ma take cewa ya kamata a yi emergency a kanta, ya zama ana yin wani abu daban na siyasa. Shi kansa shugaba Buhari, kwasar jirgin nan da ya tafi Daura, kuɗin gwamnatin tarayyar Najeriya a kashe ya je rijistar APC, bai dace ba, saboda abubuwan da ake, ashe zai iya tafiya ya je wani abu. Abubuwa na faruwa, sun faru a Auno, an yanka mutane an kashe su, sun faru a Zabarmari, har a Katsina ma sun faffaru. Bai taba hawa jirgi ya je ba, sai maganar rijistar APC. Jama'a, ya kamata a gane wannan abun gaskiya bai dace ba. Ya kamata a yanzu shugaba Buhari ya sa ya soke wannan rijista, su koma su karkatar da hankalinsu wajen harkar tsaron nan, a tabbatar da cewa abubuwan da suke faruwa an kwantar da su kamun a zo harkar siyasa. Domin idan ba a kwantar da wannan abun ba, siyasar ma da suke so su yi, ta ya za a yi zaɓen nasu ana kashe-kashe?
To mun gadi mu leƙa maganar da ministan samar da wutar lantarki a Najeriya Saleh Mamman ya yi, inda yake bayyana cewa a ƙoƙarin da gwamnati ke yi na kawo tallafi da samar da wutar lantarki mai rangwame mai sauƙi ga al'ummar Najeriya, gwamnatin na kashe naira miliyan 50,000 kowane wata gurin baiwa kamfanonin nan da aka saidawa harkokin samar da wutar lantarki domin wai tallafi ne, su kuma su yi amfani da shi wurin samar da wuta ga al'umma. Amma ga ana ta ƙara kuɗaɗen wuta, kuma shin in an sai da kamfani, kuma ba ma sayarwa, gwanjo ma aka yi nau'in kamfanonin, kuma ana zargin cewa da yawan su ba su ma cika ka'idojin sayan kamfanonin nan ba, amma dai domin a lokacin suna da galihu a cikin ƙasa sanda ake saidawa aka saida musu. Shin ya dace kuma a ba su wani tallafi na miliyan 50,000 a kowane wata ƙasa na kashewa domin wai a samar da rangwame ga wutar lantarki da 'yan ƙasa ke kokawa cewa tsadar ta kai musu inta har yanzu?
Wato Faruku, ba mamaki kamar yadda na ji masu fashin baki suna cewa bayan mulkin Buhari ba mamaki wato gwamnatin Buhari ta shiga cikin kundin tsari na duniya wanda ake ce ma Guinness Record. Dalili shine can baya babu irin zagi da zargi da nuna yatsa da ba a yi ma gwamnatocin baya da suka wuce ba akan cin hanci da rashawa, akan badakala da sauransu da sauransu, akan abubuwan da suka shafi wutar lantarki da sauran abubuwan samar da abubuwan more rayuwa ga al'ummar Najeriya. Tun lokacin da Buhari ya hau, ƙarin kuɗin wutar lantarki, ƙarin farashin man fetur, ƙarin haraji na bankuna, ƙarin haraji na saye da sayarwa. Yanzu ko haya kake Abuja, akwai harajin da gwamnati za ta zo sai ka biya wannan saboda a matsayinka na mai haya. Wato bancin gasa ma al'umma gyaɗa ga hannu, babu abin da ake kullu cikin ƙarin kaza, ƙarin kaza. Yanzu mu dawo ga kamfanonin wutar lantarki, Faruku. Abin da aka yaudari al'umma su yarda shine za a sai da wutar lantarkin Najeriya ga kamfanoni masu zaman kansu saboda gwamnati ta jaya hannunta don ta daina kashe kuɗaɗen al'umma wajen gudanar da waɗannan kamfanoni. Kuma za a yi haka ne domin ƙarfafa waɗannan kamfanonin ya zama ana samun wutar lantarki babu ƙaƙƙautawa da sauransu da sauransu. Abin da muke jin labari shine Zarge-zarge na cewa waɗannan kamfanonin wutar lantarkin ma, masu samar da wutar lantarkin ma, kamar ahaha bulus, kamar kyauta aka ba su wannan NEPA ɗin, ba wai wasu kuɗi aka kundumo aka sanya cikin aljihun gwamnati ba. In kuma akwai kuɗin da kamfanonin suka sanya kuɗin ga aljihun gwamnati, to a faɗi ina kuɗin suke, me aka yi da su. Kyauta aka ce an ba su wannan kamfanonin.
Ba kyauta ba, amma dai an ce an waɗansu dabaru na masu mulki da za a iya fitar da kuɗaɗe daga wata hanya a ce an saya, amma a zahiri an ce ba sayan aka yi ba. Kusan dai an yi munamuna da cuwa-cuwa gurin sayar da kamfanonin nan, ba a zahiri an hiddo kuɗi an sa asusun gwamnati ba, domin har yanzu ba mu ji nawa aka ce an saida wa hukumomin nan ba, kuma ba mu san nawa aka ce sun ba wa gwamnatin tarayyar Najeriya na sayan waɗannan kamfanonin ba.
Ai Faruku, suna uku kawai za ka iya samu ga wannan dabarbaru da kake magana: ko dai kyauta, ko sata, ko kuma ƙarfin muka da ƙwace, shi kenan ne. Amma in ba haka aka yi ba, an ce an saida ma waɗannan mutanen, amma nawa aka saida? Idan kuɗi suka biya, nawa suka biya? An faɗa ma 'yan Najeriya? Idan sun ba da kuɗin, me aka yi da kuɗin? Ina suke? Ina aka ajiye su? To shi kenan, duk dai ba nan gizo ke saƙa ba. Abin da yake da ban takaici shine bancin gwamnati ta ce ta janye hannunta ga kamfanonin nan domin ta rage kashe kuɗi ko ta daina kashe kuɗi, to sai gashi kuma kowane wata naira miliyan 50,000, in ji minista, ba wai wani ya yi kage ba, ministan wutar lantarki da kanshi ya faɗa, naira miliyan 50,000 a ce wai tallafi ne ake ba waɗannan kamfanoni. Kuma bayan tallafin nan sun yi ƙarin kuɗin wutar nan, bayan ƙarin kuɗin wutar nan kuma ba kyauta ake bai wa talakawa ba.
Zubairu, shi ministan ya bayyana cewa wannan kuɗin kamar miliyan 50,000 ɗin yakan rage lokaci zuwa lokaci saboda su ma masu sayar da wutar lantarki ɗin suna ƙara farashi, da haka gwamnati tana samun tallafi ko rage kuɗin tallafin da take badawa. Hasali ma ya ce gwamnatin Buhari da ta karɓi wutar lantarki ana samar da megawatt 4,000, yanzu ya kai 5,000, don kamar an samu ci gaba da ƙaruwar samun wuta a Najeriya kenan. Wannan tallafin da ke raguwa, kamar da ya ce, ya zama hujja da 'yan ƙasa za su yaba cewa an samu rangwame na samar da wutar lantarki idan aka auna da dubban miliyon da gwamnatin ke ba da kowane wata.
To in ka ce wai rangwame, rangwamen nan ba wai kuɗi ba ne zunzurutu gwamnati za ta ɗauka ta ba waɗannan kamfanoni domin rage wato raɗaɗi na kuma biyan waɗannan tsadar wutar lantarki da ake ciki.
Amma dai an kwatanta kowane irin rangwame ne dai da kuɗaɗe da suka kai miliyan 50,000 ko?
Ƙwarai, idan ka duba cewa abubuwan da ya kamata waɗannan kamfanoni su biya ba su suke biya ba.
Kamar wurin haraji haka.
Kamar wajen haraji da sauran wani abu, shine a wannan ne ake cire irin waɗannan tallafi.
Eh, to kuɗin dai
Duk da haka, in ka duba waɗannan kamfanoni da ke rarraba hasken lantarkin nan, babu waɗanda suke ci bulus kamar su. Domin me? A kwanakin baya da aka yi kurarin cewa waɗannan kamfanoni za a karɓe domin gwamnati ta sake tafiyar da wannan harka na lantarki, saboda irin waɗannan batuta da suke kunno kai ta bayan fage na cewa ana ba da tallafi, ake ganin gara a biya su tiriliyan, wato zambar, wato miliyan dubu so dubu, wato tiriliyan 1 da miliyan 700,000. Wato ya kamata a ce an biya su waɗannan kuɗaɗe da suka sayi waɗannan kamfanoni, gwamnati ta sake fasalin waɗannan kamfanoni, saboda waɗannan mutane da suka zo, abubuwan ma da aka faɗi a lokacin yarjejeniyar sai da masu waɗannan kamfanoni. Na farko, ba za ka samu kamfanonin nan sun ƙara rumbun tara hasken lantarkin nan, wato transformer, ko da guda ɗaya ba a unguwa. Yau ba za ka same su sun je sun samar da waɗannan mita da ake da ita ba domin mutane kowa ya sha iya kuɗinka iya shagalinka. Ashe kenan sai da ma wannan kamfanonin da aka yi aka saida masu wannan wutar lantarkin nan, akwai alamar cewa an yi gurguwar shawara, kuma waɗannan mutane za su ci gaba cin bulus, sannan kuma ya kasance wurare da dama ba a samun hasken lantarki.
Malam Nasiru, muna da ganin lokaci yana neman shi halinsa. Me ka fahimta game da wannan dambarwar da ta hada da ba da kuɗin tallafi da samar da wutar lantarki da kuma ƙarin farashin da 'yan ƙasa suke gani ana yi a zahiri?
To, fashin bakin da zan yi kan wannan biliyan 50 da ake cewa ana kashewa a wata.
Ya zama biliyan 600 a shekara, kuma a dala ya zama dala biliyan 1 da dubu 580. To idan muka dawo sai mu dubi wai kasafin kuɗin ma ilimi na Najeriya nawa aka yi ne a bara. Abinda aka yi kasafin kuɗi na bana na ilimi wato bai fi naira biliyan 65 ba, kuma kasafin kuɗi na lafiya naira biliyan 414. So idan ka haɗa waɗannan kasafofin guda biyu ma bai kai kuɗaɗen da ake bayarwa na wannan subsidy, tallafin da ake cewa an yi ba kenan.
Tallafi.
To ina muke haka kurin a kwashi kuɗi a riƙa zuba su a wasu wurare? Kuma idan ka ce wai wannan tallafi ne, kai magidanci ne, dukkanmu nan magidanta ne. Yana nufin kenan akwai gidaje miliyan 10 da dubu 900 waɗanda su discos ɗin nan masu rarraba wuta suka ɗauka cewa su ne gidajen da suke da wutar lantarki a Najeriya. To idan ka fassara wannan kuɗin biliyan 50, kowane gida ana bashi 4,587 kenan a kowane wata. Kai kana ganin wannan alamar cewa ana sa wani abu da zai kwashe maka wannan ya zama tallafi, kana ganin wannan tallafin na naira fiye da 4,000 a cikin kuɗin wuta da kake biya? To wannan shine idan ka duba za ka ga akwai rashin tausayi da rashin imani ma a cikin wannan abin da ake yi na kurin a kwashi kuɗi a ce ana yin wani abu, alhali ba a wani abu. Kuma kuɗaɗen nan za a iya saka su a wajen harkar ilimi. Harkar ilimin nan a cikin kasafin kuɗi na bana an ce shine mafi ƙasƙanci da aka yi wa musamman harkar ilimi. Harkar ilimi an ba ta wannan biliyan 65 kawai. Shine ya fi kowanne ƙasƙanci a cikin shekara 10 da suka wuce a kuɗin da aka ba wa ma'aikatar ilimi.
To da wannan bayani na Malam Nasiru Zaharaddin muka kawo ƙarshen shirin na Idon Mikiya na wannan ranar. A madadin shi Zubairu Abdulrauf Idris da Shu'aibu Mungadi, ni Umar Faruk Musa ke cewa mu huta lafiya. Masu sha'awar kallon mu a yanar gizo kamar da aka saba, idan aka je YouTube aka rubuta Idon Mikiya, za a ga wannan shirin da wasu irinsa na ba da muka gabatar muku. Sai an jima.